Al'amura sun ci gaba da rikicewa a Lebanon yayin da shugaban ƙasar ya fito ya bayyana kan cewa lallai dole ba za su lamunci wannan farmake-farmake da ƙasar mamaya take musu a cikin ƙasarsu ba, yayin da ya shelanta wa sojojin ƙasarsa akan lallai sai sun fito sun kare ƙasarsu su kuma tsaya tsayin daka. Bayan ya fito ya bayyana wannan jawabi, ƙasar mamaya ta kai farmaki a cikin asalin ƙauyensa, mahaifarsa, yayin da ta yi nasarar wato ajalin wasu mutane aƙalla guda biyu zuwa uku kamar da rahotanni suka faɗa, yayin da wasu kuma suka jikkata. Sakamakon wannan yasa suka shirya wani gagarumin al'amari na mamayar ƙasar ta ƙasa, wanda sun fara shiga cikin ƙasar, amma ya shelanta cewa lallai sojojin ƙasar tashi su fita bakin daga. To sun fita dai, ana nan ana ta fafatawa, suna ta fuskantar mummunan tirjiya. To wannan yasa Na'im Qasim, shugaban Hezbollah, ya ayyana cewa lallai su kansu 'yan Hezbollah ma su tsaya a tsaye, su tsaya tsayin daka, kuma lallai ya yi murna da wannan matsaya da shi shugaban ƙasar Lebanon ɗin ya ɗauka akan lallai su tsaya tsayin daka. To da wannan kuma ƙasar mamaya da aminanta suke zargin cewa lallai shi wannan shugaban ƙasar mamaya, wato da ya ayyana cewa a kai farmaki ta ƙasa, to yana zargin cewa shi shugaban ƙasar Lebanon yana goya wa 'yan Hezbollahi baya sakamakon wannan kira da ya yi wa sojojinsa, ma'ana ba kira ya yi wa sojojinsa kai tsaye ba, ya yi kira ne ma har ga ɓangaren wato mayaƙan Hezbollahi domin su farmake su. To a yanzu haka ana ta tara sojoji a bakin iyaka sakamakon shugaban ƙasar mamaya ya dage akan lallai sai an shiga. Wannan dakaru da na Hezbollahi da na ƙasar duka guda ɗaya ne. To don haka dukansu yana kallon su a matsayin barazana, kuma yana kallon Joseph Aoun a matsayin mai ƙarfafa wannan Hezbollahi kamar yadda ƙasar mamaya take ayyanawa. To yanzu dai gagarumin ƙalubale ga ɓangaren sojojin ƙasar wato Lebanon, yayin da wannan tirjiya za su fuskance ta, kuma gaskiyar magana sai sun dage ƙwarai da gaske, yayin da kuma su Hezbollah dama already sun riga da sun saba, kuma sun daɗe da gaya musu gaskiya akan cewa waɗannan duk wani sharɗi da kuka da su sai sun karya. To yanzu gashi duk abin da Joseph Aoun ɗin yayi, duk haƙuri da yayi, duk abin da ya dai, gashi dai daga ƙarshe dai suna nema su ci amanarsa, yayin da kuma 'yan Hezbollah suka ce to su suna nan suna nan tsayin daka. A kun ga tun a baya da a ce sun karya yarjejeniya, ko kuma mutane da suke cewa 'yan Hezbollah shiru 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 shiru, to kun ga da a ce tintini sun ɗauki wani mataki, to kun ga su kansu 'yan ƙasar za su ga 'yan Hezbollah kaman a matsayin masu tada ƙayar baya ko masu jawo husuma. To amma kun ga da ya zama na cewa sun kame bakinsu, sun kame hannayensu, ana ta yi ana ta yi, al'amura sun ƙi daidaita. To kun ga yanzu da kansu, shi da kanshi shugaban gashi nan abin da ya faɗa akan sojojin ƙasar su. To kun ga yanzu duk abin da Hezbollah suka yi ba zai yi wata wata ba, ba kuma zai wajen kawo musu tsaiko ba, ba kuma zai soki lamirin al'amura da suke yi ba. To kun ga wanda shi kansa ma ya faɗa akan aje a tare su daga wannan mamaya. To yan uwa, wani fata za ku musu? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section.